Yayi jirgin Yuni Hausawa, Ibo, Yarbawa. Jirgin yana ɗiban kowa.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku shirin Mu Isa Lafiya Jirgin Unity. Shirin da ke zuwa muku daga sashin labaru da al'amuran yau da kullum na tashar haɗin kan al'umma. Sunana Rabiu Abdullahi, kuma kamar yadda kuka sani, shirin Mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne da ke tattaunawa akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa, zamantakewa, tattalin arziki da ma tsaro, a inda malamai ke yin sharhi tare da fashin baki akan musamman batutuwa ko kuma maudu'ai da muka zo da su domin tattaunawa a cikin shirin. To kamar kullum, yau ma mun sake zuwa da wasu maudu'ai wanda za mu tattauna tare da malamai da muka gayyato a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu. Da farko akwai mai sharhi tare da nazari akan al'amuran yau da kullum a nan birnin Jos, wato Malam Sha'ibu Zakar Lamba. Malam Sha'ibu Zakar Lamba, barka da wannan lokaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Sa'annan akwai shi ma mai sharhi tare da nazari akan al'amuran yau da kullum kuma ma'aikaci a nan tashar Unity TV da rediyo, yana tare da mu, Malam Bashir Musa, barka da wannan lokaci. To a yau a cikin shirin namu za mu duba batun gudanar da babban zaɓe na ƙasa wanda jam'iyyar PDP ta gudanar na ga 'yan kwanaki da suka gabata. An gudanar da wannan taro lafiya kuma an tashi lafiya, wanda ina ganin yana daga cikin nasarori da aka samu. Sa'annan za mu duba wane irin abu ne za a zaci zai faru ko kuma wane irin ƙalubale ko kuma nasarori za a sa rai cewa ita jam'iyyar PDP za ta iya samu bayan gudanar da wannan zaɓuka na shugabanni waɗanda za su jagoranci jam'iyyar. Sa'annan za mu duba rikita-rikita ko kuma rikicin cikin gida wanda ake fama da shi a jam'iyyar APC da kuma shirye-shirye da take yi na gudanar da babban taronta na ƙasa. Idan ba mu manta ba dai ba an gudanar da waɗannan taruka a matakin jihohi, inda hakan ya bar baya da ƙura musamman a kimanin jihohi 13 da aka gudanar da waɗannan taruka. Sannan za mu duba matsalar da ta addabi jama'a akan abin da ya shafi matsalar tsaro. Za mu duba wasu batutuwa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin magance waɗannan matsaloli na tsaro da suka yi wa Najeriya kaka gida. To da farko bari in fara da kai, Malam Sha'ibu Zakar Lamba. An gudanar da babban taro na jam'iyyar PDP kuma ta iya fitar da jagorori kuma shugabanni waɗanda za su jagoranci jam'iyyar, wanda nan ba da jimawa ba za a rantsar da su kuma za su fara gudanar da aikinsu. Ya kake gani ko kuma menene za ka ce dangane da wannan taro da yanayin yadda aka gudanar da shi da kuma ma shugaban da aka fitar wanda zai jagoranci jam'iyyar a matakin ƙasa?
To alhamdulillah, jam'iyyar PDP sun yi babban taron su inda suka zaɓi shugabanninsu, kuma an yi taron lami lafiya. Amma da farko 'yan Najeriya ba su zaci ma taron zai yiwu ba, saboda shi shugaban jam'iyyar PDP, Prince Uche Secondus, wato Yerima Uche Secondus, ya kai jam'iyyar ƙara kotu akan a dakatar da ita wajen shirya wannan babban taro. To kusan ana sa rai za a yanke hukunci ma, wato babban kotu da ke Port Harcourt, Rivers State kenan. Ranar Alhamis aka so a yi zaman, bai yiwu ba. Kotu ta ce ta ɗage zaman zuwa ranar Juma'a, nan ne za ta yanke hukuncin ko za a bar jam'iyyar ta shirya wannan babban taro ko ba za a bar ta ba. To da ƙarshe dai ranar Juma'a ɗin sai aka kori ƙarar. To kuma kaga aka yi taron. To da aka yi taron, gaskiyar magana shine an bar baya da ƙura, sai dai na ciki na ciki ba su fito fili 'ya'yan jam'iyyar wasu da gaske sun nuna ƙorafe-ƙorafensu ba. Taron da abin da zai baka sha'awa shine an yi shi lami lafiya. Dama duk abin da aka ce za a shirya shi taro na jama'a daga ko'ina, daga faɗi na jihar na daga faɗin ƙasar Najeriya, jihohi 36, a ce an yi an watse lafiya, a babban abin farin ciki ne ƙwarai da gaske, duk da cewa ƙasar tana fama da ƙalubalen tsaro. To abin da ke faruwa a nan a taƙaice shine wadda aka bashi shugabancin jam'iyyar kusan sun cimma matsaya ne kan bisa yarjejeniya, muna iya ce consensus kenan, shine Dr. Iyorchia Ayu, wanda ya taɓa riƙe shugaban majalisar dattijai kuma ya taɓa yin ministan ciniki da masana'antu, wato Minister of Commerce and Industries, ɗan jihar Benue ne. To jihar Benue dai kusan ta shugabanci jam'iyyar nan ta PDP kusan sau uku kenan. Domin Barnabas Gemade ya shugabanci jam'iyyar, sannan Audu Ogbe ya shugabanci jam'iyyar, yanzu kuma ga Dr. Iyorchia Ayu. To kamar yadda 'yan Najeriya da dama suke tunanin abin da ya faru a zaɓen, duk wanda aka naɗa su kusan yana da ubangida, kowa ya kawo nashi ne, wato musamman gwamnoni. To hata shi wanda ke riƙe da jam'iyyar a yanzu, wanda aka ce shine shugaban jam'iyyar, wato Dr. Iyorchia Ayu, ana ganin yaro ne ga Wazirin Adamawa, wato Alhaji Atiku Abubakar. To matsalar da za a samu a PDP shine, ka san na farko jam'iyyar ta nuna cewa Ya kamata a mai da shugabancin ƙasa na ɗan takara ya fito daga kudanci, bi ma'ana ko daga yankin Yarbawa ko yankin Inyamurai ko yankin Niger Delta, domin gaba ɗin ka dunkule su shiyoyi uku nan akan kira su kudanci kawai.
Mm.
To 'yan arewa kuma a ba su shugabancin jam'iyyar. To amma daga baya sai suka ce a'a, an yarda kowa ma ya tsaya takara ko ma daga wani yanki ke, matuƙar ɗan Najeriya ne ya cancanta. To abin da zai faru a nan kila shine muddin daga ƙarshe jam'iyyar PDP ta tsaye da ɗan arewa shine ɗan takarar shugaban ƙasa, to babu shakka dole shugabancin jam'iyyar, wato shi Iyorchia Ayu, ya haƙura da shi, a mai da shi wani ɓangare, ko yankin Yarbawa ko yankin Inyamurai ko dai.
Amma wannan ana kiyasi ne ko kuma ana zaton hakan ne zai iya faruwa?
A kusan haka yake dole, domin dalili babu yadda za a ce dan takarar shugaban kasa daga arewacin Najeriya sannan har yanzu kuma wanda ke riƙe da shugabancin jam'iyya daga arewacin Najeriya, kusan hakan baya yiwuwa. Shauran sassan su ga cewa ba a musu adalci ba. To shine nace idan har Allah ya kai mu lokacin za a zaɓen fidda gwani, wato primaries, ya kasance dan jam'iyyar PDP, dan yankin arewacin Najeriya shine ya fito dan takarar jam'iyyar, wato na shugabancin kasa, to kaga babu, ya zama dole kenan shi Iyorchia Ayu haƙuri da wannan kujera, a mika kujerar wani yanki a taƙaice.
Mm. Malam Sha'ibu Zakar Lamba, ana ganin cewa shi Uche Secondus ya samu matsala ne saboda kusancin shi da shi Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya yi wa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa a zaɓe wanda ya gabata, wanda ana ganin kusancin shi da kuma irin nuna goyon bayan da yake yi wa shi Atiku Abubakar yana daga cikin abin da ya janyo mishi matsala da wasu daga cikin jigajigai na jam'iyyar, kamar ma musamman wannan gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wanda ake ganin cewa yana daga cikin waɗanda suke da ƙarfi yanzu a tafiyar da jam'iyyar.
Nyesom Wike. To ka san maganar shugabanci, kusan 'yan Najeriya da dama na ɗaukan cewa jam'iyyar PDP 'yan jari hujja ne. Shi Wike kusan ya taka muhimmiyar rawa wajen kasancewar shi Prince Uche Secondus ya zama shugaban jam'iyyar PDP. Da da farko an so shugabancin jam'iyyar ya koma yankin Yarbawa ne. To su Wike suka yi ruwa suka yi tsaki cewa to Yarbawa da suke da jihohi guda shida, babu jiha ɗaya da take ƙarƙashin da ɗan jam'iyyar PDP ke gwamna a ciki.
Mm.
Kaga ba su da ƙauna wa jam'iyyar kenan. Saboda haka shi bai yadda ba, yayi ruwa ya tsaki dai da ikon Allah Uche Secondus ya zama shugaban jam'iyyar PDP. To kuma alaƙar shi Uche Secondus da shi Wazirin Adamawa, wato shakuwar ta kai da kasan kashin awaki haka suke, amma ni gam.
Hmm.
To shi kuma Prince shi gwamna Wike yana so a zuciyarsa, kamar da 'yan Najeriya suke zato ko kuma suke tare raɗe, shi wazirin, wato Aminu Waziri Tambuwal, gwamnan Sokoto, ya tsaya ɗan takarar shugabancin Najeriya in ya so shi ya zama a wancan zaɓe.
A wancan zaɓen.
Kusan har yanzu a kowane buri kamar da 'yan Najeriya suke raɗe raɗe cewa shi kuma in ya muke zama masa mataimaki.
Mm.
To amma muddin Uche Secondus zai kan kujerar nan, yadda suka shaku da Wazirin Adamawa, to za a yi abin da za a yi ƙila ya zama to su ba su samu nasara ba. Wannan raɗe raɗe ake.
Hakan kuma aka yi ma.
To kusan haka ake. To shi yasa kaga shi gaba ɗaya lashi takobin cewa to sai ya yi waje da shi da ikon Allah, tun da dama shine sila wajen kawo shi shugabancin jam'iyyar. To kusan shi yasa aka riƙa samun wannan dambarwa. Na farko Wike yana da kuɗi a hannunsa, kuma kowa ya riga san mutum ne da iko.
Da iko.
To kuma ɗan Najeriya da kwandala, ka san alakar tana da ƙarfi sosai. To kaga shi yasa Uche shi Uche Secondus, kusan in ma akwai wasu jigajigai a jam'iyyar PDP da ba sa son Prince Uche Secondus, to na gaba gaba daidai da ake raɗe raɗe ko kuma ake tunanin wannan kikikaka ya kawo shi, wato shine Nyesom Wike, wato gwamnan jihar Rivers.
To akwai waɗanda suke tunanin cewa ai tsuguna bata ƙare ba, duba da cewa shi sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa shi ma kamar yadda ka ambata yaro ne ga shi Atiku Abubakar, wanda ana ganin cewa ba mamaki zai iya mai sharan fage zuwa lokacin da za a yi zaɓen fitar da ɗan takara wanda zai yi wa ita jam'iyyar PDP takara.
Ita akwai wannan tunanin, domin in ka ga yadda shi Atiku ke takawa da ƙarfi a filin taron, abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Idan masana sun yi ta kallon yadda ake ta kara kaina a filin taron, to kusan yadda Atiku ke taka da ƙarfinsa, eh, to abin zai baka mamaki.
Kowa na baje kolin irin goyon bayan da yake.
Kuma sannan har yanzu ana ta yawo da posta posta na jigajigan 'yan jam'iyyar PDP wanda ake sa rai za su nemi shugabancin ƙasa na irin su Bukola Saraki, su gwamna Rabiu Musa Kwankwaso da shi kansa wazirin na Adamawa, wato Alhaji Atiku Abubakar da shauransu. To muddin 'yan Najeriya suna ganin matuƙar jam'iyyar PDP za ta zo ta yi taro ne irin na wato amfani da delegate, wato wakilai, to ana ganin Atiku kan abin da zai hana ya yi zarra kusan yana da wahalan gaske.
Mm.
To domin ana ganin shi ko nawa zai batar inda akan neman shugabanci ne, 'yan Najeriya da dama suna ganin shi kan bawa da zai kai shi iya ɓadda kwandala.
To za mu zo mu duba wane irin haske za a iya hangowa jam'iyyar PDP A gabanin babban zaɓe mai zuwa. Amma kafin sannan, Bashir Musa, ya kake kallon wannan tsari da jam'iyyar PDP ta zo da shi da ma iya cimma nasara wajen fitar da ɗan taka ko kuma jagorori shugabanni na jam'iyyar a matakin ƙasa?
Da farko, kamar yadda shi mai magana na farko, shi Shu'aibu Zakari Lamba, ya yi bayani akan wato yadda abun ya zo da mamaki, yadda suka gudanar da wannan zaɓuka na su shugabannin jami'a, bacin an yi wannan tunani da kuma harsashe dai da dama.
Bayan an yi tunanin cewa kamar ba zai yi ba.
Tabbas ko ni ma abin ya zo min da mamaki, domin idan ka duba musamman a jihohi da dama, za ka tara lalle cewa a jam'iyyar PDP tana fama da matsaloli na cikin gida da dama daban-daban a yawancin wato jihohi da muke da su, musamman ma jihohin da ita jam'iyyar PDP take mulka. Alal misali, idan ka ɗauki jihar wato a shi Seyi Makinde, za ka tara Oyo, za ka tara cewa su ma suna fama da nasu matsalar. Idan ka ɗauki jihar Lagos, duk da dai cewa ba APC ba ce take mulki a jihar Lagos, Ba PDP ba ne, ba PDP ba ne, APC.
Ba PDP ba.
Lokacin da suka gudanar da zaɓen su na wato na jiha, za ka tarar a wannan lokaci an samu matsaloli sosai. An samu wato abun da ake kira parallel me yake da suna congress a wannan jiha, wanda yawa wanda har ya kai da cewa ma an dakatar da wannan zaɓen nan nasu.
An samu farraka.
Kazalika idan muka tsallaka muka je kamar wato a nan jihar Plateau, za ka tarar lalle cewa ma fa matsalar cikin gida, faɗa na cikin gida a cikin jam'iyyar PDP ya saka kotu ta dakatar da su, har ma kai har kotu ta ci su tara dangane da wato zaɓen ƙananan hukumomi 17 da aka gudanar a jihar Plateau, wanda jam'iyyar PDP bata shiga cikin wannan zaɓe ba saboda wato hukuncin da kotu ta yanke. To sai kuma gashi kwatsam sun gudanar da wannan zaɓe na shugabannin jam'iyyar na ƙasa, kuma an gudanar da zaɓen cikin lafiya. To amma abin da ya sa hakan bai zo da mamaki ba, saboda yanayin siyasan cikin gida, yanayin siyasan da muke yi a Najeriya a daidai wannan lokaci. Domin idan ka dubi tarihi, tun daga jamhuriya ta farko, jamhuriya ta biyu, da ma wani gurgubin siyasa da aka yi a jamhuriya ta uku, za ka ga lalle fa abun ba iri ɗaya ba ne ba a wannan jamhuriya ta huɗu da muke ciki. Me yasa na ce ba iri ɗaya ba? Saboda mene? A da can, a wancan jamhuriyoyi da muka wuce, ta ɗaya da ta biyu musamman, wato lokaci ne da ake gudanar da siyasa wanda ake kira kusan party supremacy, wanda ita jam'iyya ita ce take da abun faɗa a wannan lokaci, take da ƙarfin iko a wannan lokaci.
Wato jam'iyya ita ƙarfin iko.
To amma a yanzu wannan zamani da muke ciki, jam'iyya kwata-kwata ba ta da wani ƙarfin iko a cikin abubuwan da yake gudana. Me yasa na ce haka? Saboda a wannan zaɓe da aka gudanar na jam'iyyar PDP na shugabanninta na ƙasa, gwamnoni su suka gudanar da komai da komai. Duk wani wanda kaga ya samu mukami a jam'iyyar nan a yau, sai da amincewan gwamnonin da suke mulki a jam'iyyar. Sabida mene? Ai an samu wasu 'yan takara waɗanda gwamnonin ba sa goyon bayansu, amma kuma ba su kai ga gaci ba. Alal misali, idan ka ɗauki mataimakin shugaban jam'iyyar na biyu daga ɓangaren kudancin ƙasar nan, ai wanda suka tsaya takara na ɗayan wancan yana wato shi tsohon gwamna na jihar Oyo, shi ai kusan an ce a tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar yana goyon bayansa. Amma kuma wannan da ya tsaya yanzu, wanda ya ci yanzu, wato tsohon gwamna na Osun, shine wanda gwamnoni suke goyon bayansa, kuma shine ya ci wannan me yake da suna wannan zaɓe.
Idan na fahimce ka, duk ƙarfin iko da kuma faɗa a ji da Atiku yake da shi a jam'iyyar PDP, da yake gwamnonin sun haɗe kai sun ce wane suke so, shi ne ya yi.
Duk Sosai kuwa, abin da ya faru kenan. Kuma ai hakan ma shine ma kusan dance wani sako ne wanda wannan zaɓe da aka yi, wani saƙo ne da aka tura wa shi Atiku Abubakar Da kuma shi tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, akan cewa fa domin kasan ana raɗe raɗin cewa har yanzu suna da me yake da suna muradi ko kuma suna da burin tsayawa takarar shugabancin ƙasa a shekara na 2023. To hakan na nuni da cewa fa lalle fa ko da an je shekara ta 2023 ba su da wani ƙarfi a cikin jam'iyyar PDP. Gwamnoni, saboda gwamnoni yanzu su ne suke da kuɗin da suke kashewa, shi yasa suke gudanar da duk wasu abubuwa da suke tafiya a cikin jam'iyyar PDP.
To Bashiru Musa, na tabbata gudanar da babban zaɓe a matakin ƙasa babban nasara ne ga kowace jam'iyya har a iya cire shugabannin nan. Wani irin haske za mu iya hango wa jam'iyyar PDP gabannin babban zaɓe na shekara ta 2023?
Wannan gudanar da zaɓuka na shugabannin jam'iyyar PDP lami lafiya ba za mu iya cewa shine kaɗai abin da zai iya ba su nasara a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023 ba. Saboda mene? Har yanzu akwai wasu matsaloli na cikin gida na ita jam'iyyar, wanda idan baka manta ba dama ai gabanin gudanar da wannan zaɓe akwai kwamiti da ita jam'iyyar ta naɗa ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki, wanda suka shiga jihohi da ake da matsaloli a cikin jam'iyyar domin sasanta waɗannan matsaloli 'ya'yan jam'iyyar, kamar jihar Zamfara, kamar har ma jihar Borno, har ma jihar Oyo da shauransu, wanda suka je suka yi zama sosai domin a samu daidaito, a samu meke da suna jituwa a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Wani abu guda ɗaya da ya zamanto babban ƙalubale ga jam'iyyar PDP, wanda idan lalle tana son ta samu nasara a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023, wato zaɓen game gari kenan, shine na farko sai ta duba ta magance babban matsalan nan na me yasa kawo yanzu duk da cewa tana ƙoƙarin ɗinke ɓarakan da ke cikin gidanta, me yasa kawo yanzu ana samun wasu 'ya'yanta da suke barin jam'iyyar suke shiga jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC. So idan bata iya gano waɗannan matsaloli ba, bayan da za a yi ta kai labari. Kaga kwanakin baya akwai jihohi guda biyu da jam'iyyar PDP ta rasa su. Idan muka ɗauko jihar Cross River, wanda Professor Ben Ayade yake zama yake shine gwamna a wannan jihar, kaga ya bar wannan jam'iyya na PDP ya koma APC. Idan muka ɗauko jihar Zamfara, wanda shi a Matawalle yana jagoranci a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya bar jam'iyyar ya koma jam'iyyar APC. Kaga waɗannan gwamnoni guda biyu, duk da dai cewa yawa ga Dave Umahi shi ma a can Ebonyi. A baccin wannan ma akwai raɗe-raɗi ma ai da wasu, ko shi wannan tsohon minista Femi Fani Kayode da ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC. Kaga duk waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Akwai raɗe-raɗe da ya bani gwamnan jihar Bauchi, yawa su ma ana ganin cewa da iya koma jam'iyyar da Gombe. To kaga idan lalle cewa jam'iyyar PDP ba ta yi ƙoƙari ta magance irin waɗannan matsaloli ta yadda 'ya'yanta, musamman shugabanni da suke da ɗimbin magoya baya, suke barin su suna komawa jam'iyya mai mulki, idan ba su magance wannan matsaloli ba, to gaskiya ba yanda da ta kai gaci a zaɓen shekara ta 2023. Kuma ta yada su yi su magance ire-iren waɗannan matsaloli? Sai su duba nan a gurguje, sai su duba su gani me yake kawowa. Na farko ai kaga kamar yadda na riga na yi shimfiɗa cewa na farko matsalar shine matsala ce na cikin gida, wadda cewa ba a bawa jam'iyya ƙarfi akan waɗanda suke da mulki a cikin jam'iyyar ba. Kamar gwamnoni sun ci mulki ne ta ƙarƙashin ita wannan jam'iyyar. To amma kuma yau an waye gari cewa gwamnoni su suke da ƙarfin iko, sun fi jam'iyya ƙarfi. So bayan da za a ci gaba haka, sai lalle idan an dawo irin wannan demokradiyya na cewa fa jam'iyya a bata ƙarfinta, waɗanda suka ci mulki a jam'iyya su ma su san cewa suna da madakata nasu.
Za a iya samun wannan dama har a iya dawo da hakan?
Akwai dama kai, akwai yadda da su da iya dawowa da shi kai.
Ina ganin za mu duba wannan batu wani lokaci, amma barin a gurguje in tambayi Malam Sha'ibu Zakari Lamba, shin wannan nasarori da za mu ce kawo yanzu jam'iyyar PDP ta iya samu za ta iya zamowa barazana ga jam'iyyar APC, duba da halin da take ciki a yanzu ita ma da matsaloli na cikin gida?
A yanzu dai hakan ba zai yiwu ba, Dalili sai an jira an ga yadda babban taro na jam'iyyar APC zai kasance tukunna. To idan da APC ta yi nata taron ne ta gama, to sai a auna abin guda biyu a sa shi a sikeli. To amma tun da bata yi ba, kila tana nan tana nazarin me ya gudana a babban taro na jam'iyyar PDP, daga kurakurai da aka samu da kuma yadda suka yi abin su, to kaga kila su kuma su gyatta nasu.
To
Amma tun da ba su yi ba a yanzu ba ma iya ce haka zai zama.
bar mu bar wannan batu mu koma kan ita jam'iyyar APC gaba ɗaya da kuma halin da take ciki a yanzu. Ana ƙara tunkarar zaɓen shekara ta 2023 wanda muna da ƙasa da shekaru 2 kafin wannan zaɓe. Amma kuma ga irin ɗimbin matsaloli da ita jam'iyyar APC take fuskanta wanda ake ganin kamar ba ta yi karatun ta nutsu ta ɗauki darasi daga abin da ya faru ga jam'iyyar PDP a shekara musamman ta 2015 da ta rasa mulki, mulki kuma ya koma hannun APC ba.
Wato abin da babba APC za ta yi kusa kusa wato kwata-kwata abu guda biyu ne a taƙaice. Na farko dai mun sani suna da matsala dinkim kusan a jihohi da dama na faɗin tarayyar ƙasar nan.
Kimanin jihohi 13 ne ma bayan gudanar da zaɓe aka samu wannan matsaloli.
To idan Allah ya taimake su suka iya daidaita matsalolin nan, suka sulhunta, suka yi wa kansu faɗa, kowa ya rage buri. Domin a ƙa'idar sulhu dole sai ka sarayar da wata damar ka, wani shi ma ya sarayar domin kowa yawa, don kowa baya samun yadda yake so.
Abin da ake kira compromise.
Idan an zo za a yi sulhu ina da matsaloli guda uku, ka kira da uku kuma muradu guda uku uku. To dole za a iya cewa ne ya sarayar da wani, kai ma dole ka hakura da wani abu sai a samu matsaya. Domin 'yan Najeriya suna duba mutum ne ba jam'iyya ba. Idan Allah ya sa jam'iyya su ta sa aka tsaye da mutum tsayayye wanda 'yan Najeriya mafiya yawan 'yan Najeriya suke da kyakkyawan zato a kan shi, zai iya kai su ga gaci, to ka za ta iya yin nasara.
Malam Sha'ibu Zakari Lamba, akwai masana ko kuma waɗanda suke da ra'ayin cewa fa jam'iyyar APC shugaba Buhari ne wanda farin jinin shi da kwarjinin shi yasa ta iya karɓar mulki a shekara ta 2015, wanda kuma gashi yana ƙoƙarin kammala wa'adin shi na shekaru 8 a kan karagar mulki. Kana ganin tana da damar da za ta iya fito da wani mai irin wannan kwarjinin da har za a ta iya kaiwa ga gaci ta ci gaba da mulki?
To masu faɗan haka sun faɗi ra'ayinsu ne ko suna da 'yancin su faɗi ra'ayin nasu. Amma kowa ya ga irin tagomashi da jam'iyyar APC ta yi ta samu a kwanakin baya da mutane suke ta canza sheka kama daga 'yan majalisar dokoki na tarayya, ɓangaren wakilai da na dattijai da gwamnoni suka riƙa ta canza sheka ba tare da Buharin ya zo ya yi zawarcin su ba. Haka don raɗin kansu suke ta canza sheka ba wani matsin lamba a zahiri. To kaga kuma sannan shi Buhari ya sha fitowa ƙarara ya faɗa, don mutane suna ɗaukan Buhari shugaba ne na gari amma ba ɗan siyasa ba ne, domin ba ya tsoma baki ya ce shi ga inda ya karkata. Kuma an yi haka a gurare da dama, musamman yadda ƙanin matarsa ya tsaya takara gwamnan jihar Adamawa.
Akwai
Buhari bai taɓa cewa uffan ba, ya ce a bar 'yan Adamawa su zaɓi wanda suke so. Saboda haka shi ya fito ƙarara ma ya ce shi baya da wani gwani da zai ajiye wa 'yan Najeriya ce to dole ku zaɓi wani.
to ai
A'a, 'yan Najeriya ba bayi ba ne, su zaɓi wanda ransu yake so. To kaga
kana ganin baka ganin cewa hakan kamar wata gazawa ne idan muka duba siyasa a siyasance, domin dole sai ka yi amfani da wani lokaci iko da sauransu domin ka iya samun abin da kake so?
wannan ba gazawa ba ne, domin in ka gane magana, domin tun da demokradiyya mulki ne na wato mafiya rinjaye, jama'a mafiya rinjaye, a bar mutum ya talakawa su zaɓi wanda ransu yake so, wannan ba gazawa ba ne. Amma ka dankara mutane ka ce dole ga wadda ni nake so, wani aiki shine kusan ma gidadanci a taƙaice. To dole bayi ne su, dole a bar mutum yanzu a nan ɗakin shirye-shiryen mu muna iya cewa mu dai a tunanin mun san Malam Rabiu muna da kyakkyawan zato cewa in Allah ya bashi jagoranci zai mana adalci. Wannan zato muke, kyakkyawan zato, domin irin mu'amala da muka yi da shi. To amma zo shugaban gidan ya zo ce a mu dole wane kawai za ku yi, to wannan ai kaga ba maganar gazawa kenan ba. Saboda haka ta wani gefen in ba dan sha'anin zamani ne Allah ya kawo mutane ba sa son gaskiya ba, yadda yin shi ne daidai. Domin za ce shi yanzu ba ya da gwani da zai ce to ga wanda zai gaje ni.
To amma akwai waɗanda suke ganin rashin gaza tamkawa ko kuma ya ce wani abu ko ya tsoma bakin shine ya haifar da wasu matsaloli, tunda shi mai faɗa a ji ne kuma shugaba ne, la'alla zai iya kiran duka 'ya'yan jam'iyyar ya gaya musu ku yi haƙuri, wane ka yi haƙuri, kai ka bari wane ya yi kaza. Misali tun a batun zaɓen shugaban majalisa wanda a wa'adin shi na farko ana ganin kuskuren da ya samu kenan wurin barin a yi ƙarfa-ƙarfa har Bukola Saraki ya iya zamowa shugaban majalisa, wanda ana ganin hakan ya taɓa yanayin abin da ya kamata ya gudana game da jagorancin jam'iyyar da kuma yi wa talakawan Najeriya aiki.
Wato maganar kashi biyu ne, ya kamata mu yi wa abin kallon tsafta.
A gurguje.
Na farko akwai tsoma baki wajen daidaita 'ya'yan jam'iyyar in akwai rikici. Sannan kuma akwai tsoma baki wajen cewa wane nake so ya tsaya takara. Kuskuren da ake samu shine rashin tsawatawa. Yanzu lokacin da gwamna Ambode ya samu rikici da Kusoshi ko kuma mutanen jihar Lagos. Kaga a lokacin ba maganar dan takara ake ba, da kamata ya fito ya ce to da Allah ku ya haƙuri ya rarrashe su. To kusan hakan bai samu ba, ko da ke ya so ya karkata, kusan ana gani yana da ya kaunaci shi Ambode din. To amma daga ƙarshe mutanen Lagos yadda ake raɗe raɗe ana ta yama ɗiɗi.
Ai ana ganin kaman ana zargin cewa Tinubu shine ya yi karfa-karfa dole.
Eh, aka ce ya bar su kar ya sa baki, ya bar su kawai su suka san kansu a can jihar Lagos. To kuskuren sa gefe ɗaya shine wajen rashin tsawatawa idan akwai matsala. Amma wajen cewa dole ga wadda nake so, to ni a nan bai min kuskure ba, ya bar Najeriya kowa ya zaɓo da ransa yake so. In an ce wani ake so shikenan. Ai kamar yarka ne a cikin gida tana da samari da yawa. Kai kana tunanin wani nake mata zaton cewa zai kila zai riƙe amana, zai abin nan. Ita kuma tana gangawa da take so, to ana iya barin nata zaɓin, abu nata zaɓin.
Kawai.
Kaga duk abin da zai faru ba dama ta ga laifin wani.
Mun gode sosai Malam Sha'ibu Zakar Lamba. Masu kallon tashar Unity TV, shirin mu isa lafiya jirgin Unity ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar haɗin kan al'umma, wanda a daidai wannan gaba za mu tafi ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, wanda da zarar mun dawo.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
To a bar mu sake duba kuma wannan batu na ɗimbin matsaloli da ita jam'iyyar APC ke fama da shi. Bashir Musa, barin fara da kai.
Na'am.
A daidai wannan gaba, daga cikin alƙawura wanda ita jam'iyyar APC ta yi wa 'yan Najeriya tun a shekara ta 2015 shine samar da ingantaccen tsaro, wanda za mu iya cewa an samu nasara ta wani ɓangare game da matsalar tsaron, sannan a wani ɓangare kuma an samu gazawa domin tsaron ya matsalar ta ta'azzara a wasu yankuna. Za mu iya kallon wannan matsala ita kwalli ɗaya matsalar tsaro da ake fama da ita a matsayin wani abu da zai iya zamowa tasgaro ga jam'iyyar APC dangane da lashe zaɓen shekara ta 2023?
Malam Rabiu, ina ga idan ka ɗauko maganan batun a tsaro na wadda 'yan Najeriya za su saka a cikin mizani ko za su sake wato zaɓen jam'iyyar APC ko ba za su sake zaɓen ta ba, musamman a shekara na 2023 lokacin gudanar da zaɓen game gari. Na san akwai maudu'i mai zaman kanta wanda ɗazu ka riga ka ambato da yi magana akan tsaro. Ba zan yi magana akan tsaron sosai ba, sai dai zan kalli ga baki ɗaya ita jam'iyyar APC da kuma wasu ƙalubale da ita jam'iyyar take fuskanta da kuma yadda wasu 'yan Najeriya suke kallon jam'iyyar APC a wannan mataki game da magance matsalolin tsaro da kuma ma ita ma karan kanta a matsalar ita na cikin gida na jam'iyyar APC.
Game da magance matsalar tsaro.
A alal misali, bari fara da ita matsalar da ita jam'iyyar APC take fama da su a daidai wannan mataki. A na farko, kasancewa da masu kallon mu sun san cewa jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓen wato a dance a unguwanni, ko kuma ce mazaɓu kenan ba, ward, akwai kuma na su ƙananan hukumomi, akwai kuma na jihohi, wanda kawo yanzu ana jira lokaci da za su gudanar da zaɓe na gari na ƙasa gabaki ɗaya.
Mazaɓu, eh.
A zaɓen unguwanni wato mazaɓu da aka gudanar, a wannan zaɓen an samu ƙorafe-ƙorafe na farko kenan. Aka zo zaɓen ƙananan hukumomi, wanda shi ma a wannan zaɓe akwai jihohi da aka samu ƙorafe-ƙorafe, akwai jihohin da ba a samu ƙorafe-ƙorafe ba. Wanda ya fi wato fitowa fili matsalolin shine da aka gudanar da na wato jihohi, a yanda kamar yadda kuka yi bayani cewa an samu kusan jihohi 13 wanda ga baki ɗaya an samu dance a rabuwan kai. Wasu dakatar cewa waɗanda suke tare da gwamna sun gudanar da nasu zaɓen, sun zaɓi shugabannin jam'iyya a wannan mataki na jiha. Dakatar cewa waɗanda ba sa tare da gwamna su ma sun gudanar da nasu zaɓen, ga kuma sun zaɓi nasu shugabanni na wannan jihan. Alal misali, idan ka ɗauko jihar Kano an samu wannan matsala, idan ka zo nan jihar Plateau an samu wannan matsala, idan ka je sauran jihohi kamar shi ai wannan shugaban jam'iyyar PDP da aka zaɓa yake cewa har yana wa jam'iyyar APC kalamai hakan nan, yake cewa idan Wai ke cewa wasu jam'iyya in sun ga da su ya gudanar da zaɓen su lafiya, su ma su gudanar mana, tunda yake cewa har kawo yanzu an samu kusan shugabanni na jam'iyya a mataki na jihohi na wata jam'iyya na da APC yake cewa kusan 93 idan ban manta ba a jihohi 36, wanda ya kyautu a ce an samu shugabanni ne.
Wato tsabar rarrabuwan kai da rashin amincewa da juna.
Tsabar rabon kai da ita na'am jam'iyyar APC take fuskanta. To kaga hakan zai nuna maka cewa lallai idan ba na farko ba ta zo ta fara ɗinke waɗannan matsaloli ba, duk da dai cewa mun ga yunkurin da ta ɗauka bacin bayan an gabatar da wannan zaɓe na cewa inda ta naɗa shi tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu a matsayin shugaban kwamiti da aka naɗa za a bi jihohi da ake da ƙorafe-ƙorafe domin a zauna domin sasantawa.
Domin sasantawa.
To ya kyauta a ce su gaggauta gudanar da wannan sasancin tsakanin su waɗannan 'ya'yan jam'iyyan wato a APC. Na farko kenan. Na biyu, Malam Rabiu, idan muka ɗauki wato matsalar tattalin arziki na 'yan Najeriya a yanzu, ba mu zo ɓangaren tsaro ma ba tukuna, mu ɗauki matsala na tattalin arziki ga 'yan Najeriya.
Da abin da ya sa na ɗauko tsaro kawai domin matsalolin suna da yawa, domin idan muka duba alƙawuran da ita jam'iyyar APC ta yi, akwai maganan tattalin arziki, maganan tsaro, cin hanci da rashawa.
Tattalin arziki ma na daga ciki. Akwai maganan tsaro, akwai maganan yaƙi da cin hanci da rashawa.
To mu kalli kawai shi matsalar tsaron, wane irin tasgaro hakan zai haifar mata idan muka kalli zaɓe yanda yake ƙara karatowa?
Ne. To a na farko, idan jam'iyyar APC musamman a ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tabbas kamar yadda ɗazu kuka yi bayani akan cewa an samu nasarori a wani ɓangare, amma a wasu ɓangarorin ne aka samu wato matsaloli. Alal misali, idan muka ɗauko lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yawon kamfen da shauransu, ai lokacin matsalar da ake fuskanta na Boko Haram ne, kuma duk dai Boko Haram a lokacin a arewa maso gabashin ƙasar ne ake samu waɗannan matsaloli, sai wasu tsirarun jihohi a arewa maso tsakiya da kuma arewa maso yamma da aka samu wasu jihohi kamar irin jihar Kaduna, jihar Kano, a nan ta tsakiya kuma jihar Plateau akwai an ga su ne da suka ɗan samu ɗan hade-hade na ƙungiyar Boko Haram.
Abin nan Boko Haram haka.
To an samu nasara akan Boko Haram. Me yasa na ce an ɗan samu nasara akan Boko Haram? Saboda a wannan lokaci zaka tarar cewa matsala ne na yadda ake zuwa ake dasa bama-bamai da shauransu, kuma ake zuwa ake kakkashe mutane. Lokacin mutum ya fita zuwa kasuwa ko zuwa wajen aiki hakan nan, ana ɗarɗar dai dawo ne bai dai dawo ba. A wuraren kallo ma ko kallon ƙwallo ko fim hakan nan da shauransu ake samun taron jama'a, za ka tarar cewa ana ɗarɗar saboda mene?
Duk inda dai ake samun taron jama'a.
Baka san me dai faru ba. Idan ka a wajen ibadu ma hakan nan kowa yana ɗarɗar, ana duba jaka, ana duba, ana caji jikin mutum da shauransu. To amma a yanzu an samu nasara a wannan ɓangare, kusan da a ce za ka daɗe da ai wata da watanni baka ji cewa an samu fashewan bama-bamai a Najeriya ba. To amma menene ya biyo baya, Malam Rabiu? Shine an samu matsala na 'yan fashin daji, 'yan masu garkuwa domin karfan kuɗin fansa. Waɗannan matsaloli musamman a arewa maso yammacin ƙasa da aka same su. Idan ka ɗauki kuma ma a muke da suna ka je can kudancin ƙasa, har yanzu akwai matsala na rashin tsaro a wannan wajen, inda ake samun wato ta'azzarar ayyuka na haramtaccen ƙungiyar IPOB da take zuwa take kai farmaki a wurare cibiyoyin gwamnati, talakawa da shauransu, wanda kawo yanzu ita wannan ƙungiya har ta saka doka wanda ya fi na gwamnatin tarayya, wanda ya fi na gwamnatin Najeriya ƙarfi a wannan yankin. Hakan me yake nuni? Yana nuni da cewa kusan waɗannan su ne suke kusan gudanar da al'amura kenan a wannan waje, tunda har ƙungiya, haramtaccen ƙungiya ce a Najeriya ta saka doka cewa duk ranar Litinin kada ku fito, ko kuma mun ba da sati guda kar ku fito, ko kuma a'a gobe ne da a gudanar da bikin Najeriya ta cika shekara 61 da samun 'yancin kai, mun ba da umarnin cewa duk wasu cibiyoyi ko ina da inda akwai tutar Najeriya a sama a sauke ta ƙasa, kuma an sauke ta, an yi an me yake da suna an bi umarni ko an amince an yi da'a da wannan umarni da ta bayar.
A sauke.
Kaga wannan babban ƙalubale ne a cewa ana samun ƙungiyoyi suna ba da umarni kuma ana bi, kuma an san akwai gwamnati a ƙasa.
To wani abin da zai ambata a daidai wannan gaba shine gazawar ta gwamnati ne ko kuma a'a al'umman ne suka gaji da Ci gaba da kasancewa a matsayinsu na ƙasa, a ci gaba da kasancewa tare da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya.
Ba na son a kalli matsala a ɓangaren cewa wai al'ummar ne. So idan ka kalli ɓangaren cewa wai al'ummar ne suka gaji da zama a Najeriya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to me ya faru a jihohin arewa maso yamma da kawo yanzu ba a zaman lafiya a wannan yanki, da har yanzu ma musamman ɓangaren karatu, wanda mun san jihohin da suka rufe makarantunsu? Jihar Zamfara na ɗaya daga ciki, wanda kwanakin nan an hira da wasu iyaye suka cewa 'ya'yansu har sun manta da maganan cewa har maganan karatu a makaranta.
Karatu.
Me hakan yake nufi? Yana nufin cewa fa wannan matsala ne kawai na rashin tsaro. Shin za mu sake ɗauko maganan arewa maso me da gabashin ƙasa, za mu ce su ma waɗannan tsiraru da suka fito cewa su ma sun gaji ne da zama a Najeriya, wanda dama ana ikirari gazawa ce na hukuma kuma.
Idan na fahimce ka, gazawar na gwamnati ne. Me kamata hukuma ta yi ne a irin wannan gaba? Domin da ana wasu suna ganin cewa ta tsinci kanta ne a tsaka mai wuya, duba da cewa tana ɗaukan wani mataki mai tsauri akan waɗannan al'umma. Dama al'umman tana kukan cewa ana daƙile ta kuma ba a yi ƙoƙarin damawa da ita, ya sa ma take so ta ɓalle. Me kamata gwamnatin ta yi? Ta yi amfani da ƙarfi mai tsauri ne koko a'a akwai wasu dabaru da za ta iya amfani da su?
Akwai dabaru da ya kamata ita gwamnati ta yi amfani da su wajen magance waɗannan matsaloli, domin idan ka duba waɗannan matsaloli, matsaloli ne wanda ba a isa a ce za a yi amfani da maslaha ɗaya domin magance matsalolin tsaron da muke fama da su a Najeriya ba. Ba za ka ce maslaha ko kuma salon yaƙar Boko Haram shi za ka yi amfani da shi wajen 'yan bandit ba ta gari ba, kuma ba za ka ce shi ne za ka yi amfani da shi akan 'yan IPOB ba. Akwai matsala na political make da suna solution, wato harka ɓangare na amfani da siyasa wajen magance wasu matsaloli. Akwai matsalar da ka ɗauka ka yi amfani da ƙarfin bindiga, akwai matsalar da ka zo da a zauna a kan teburi wanda da a yi sulhu da a magance waɗannan matsaloli.
Misali.
So dole gwamnatin tarayya sai ta kalli kuma ta nazarci waɗannan matsaloli, musamman idan tun da kana tambaya ne akan wato a kudancin ƙasa, matsaloli da ake fuskanta na 'ya'yan ƙungiyar IPOB. Dole gwamnatin tarayya sai ta nazarci waɗannan matsaloli. Mun sha ƙorafi akan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na APC cewa me yasa take jan kafa sai matsala ya ta'azzara kafin nan da ta shigo ta ce za ta magance su. Gashi da gudanar da zaɓe na Anambra, wanda mun san kaga irin yawan jami'an tsaro da aka ce aka tura su, da kuma wasu yawan kayan yaƙi da aka makamai da aka tura su, da kuma jiragen yaƙi da aka tura su wannan wajen. Bai kamata a ce jiha ɗaya dan da a yi zaɓe, ya kyautu a ce tun baya baya an magance wannan matsaloli tukuna.
Malam Bashir Musa, zan dawo gare ka game da wannan batun mu ga menene ƙarin mafita a kan wannan matsala.
Na'am.
Malam Shaib Zakar Lamba, ya kake kallon ta'azzarar matsalar tsaro a Najeriya a wannan gaba, duba da irin yanayin yadda suka caccanja salo ko kuma kowane yanki yake da irin nashi matsalan kamar yadda Malam Bashir Musa ya ambata mana?
To alhamdulillah, batun tsaro wato matsala ce babba, kuma abin ya fi ƙarfin tunanin mutum domin kullum abubuwan canza salo yake yi. Da dai kaga kafin zuwar wannan gwamnati Najeriya na fama da matsalar tsaro, amma a wancan ɓangare ba maganan garkuwa da mutane ba ne, sai dai maganan tashe-tashen bama-bamai. Kaga bom ya tashi a wannan gari, ya tashi a nan, ya tashi a can, ya tashi a can. To kuma yanzu sai Allah ya kawo sauƙi, ba wannan tashin bama ba, kana iya wata 2 zuwa 3 ma baka ji bom ya tashi a wani gu ba. To sai kuma ka dawo ɓangaren garkuwa da mutane, musamman Najeriya, kamar wata masifa ce a arewacin Najeriya, wata masifa ce ta yanki jiki ta faɗi mana. Domin da a arewacin Najeriya ba za ka taɓa jin maganar garkuwa da mutane ba, sai dai kudanci can. Haka kuma batun a ce fashi da makami a Najeriya, a arewacin Najeriya ma ba a san su ba. Kai da arewacin Najeriya idan ka ji ma maganar tashin bindiga to sai dai maharba. Dan arewacin Najeriya bai san wannan ba. Abin da muka sani a arewacin Najeriya wannan lokacin sane, shi kuma sai a ƙauye ma galibi. Mutum zai zo da reza, ya san 'yan ƙauye sun shigo da 'yan awakin su da sauransu, wanda in sun sai za su ɗan sayi kayayyakin masarufi, a yi amfani da reza a yanke mara aljihu a kwashe.
Akwai waɗanda suke ganin cewa talauci da rashin abin yi da kuma koma baya da yankin arewacin Najeriya ya tsinci kanshi a ciki na daga cikin abin da ya haifar mata da matsalar da take ciki a yanzu na tsaro.
Eto wannan ma wasu dalilai ne, amma babban dalili shine kusan rashin tsoron Allah. Domin za ka ga babban mutum kwanakin baya fa bai wuce makonni kaɗan ma aka dakatar da 'yan majalisu guda biyu a zauren majalisar dattijai. Ka san ko duk mutum da aka ce ɗan majalisar wakilai ne misali, aka ga ba a ɗauke shi can talaka can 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 ba, suna da hannu a ciki.
To kaga rashin wadatar zuci kenan. Ba hujja ba ne a ce saboda talauci mutum ya waye gari ba aikin yi shi shiga sata ko kuma garkuwa da mutane, sai dai yana iya taimakawa dai wajen rura wutar abin. Wato rashin wadatar zuci ne. Domin wani ko bai da abin da zai ci ba zai je sata ba, balle kai garkuwa da wani, gara je dako wani. Wani kuma ga gidaje ga motoci, amma kusan shine ke ɗaukan ɗawainiyar masu fashi garkuwa da mutane na saboda a riƙa bashi kaso, ko kuma bi ma'ana duk abin da aka samu a kama shi zai dan samu wani abu ya ba su. Duk masu garkuwa da mutane mafiya yawan su da aka kama suka zo hannu sai ce suna da iyayen gida a bariki, wanda duk abin da aka yi za a je za su kai kuɗin ne, za su karɓo miliyoyin nerori kuma zai su kai sana a zuwa ce wani ya ce 10,000 wallahi aka bashi, wani ya ce a mun yi samun uban gida 50,000 ya bayar. To wancan da yake tara wannan miliyoyin kuɗin ka ce shi ma tsaba talauci ne.
Bashir Musa ya ambata mana cewa akwai gazawa a ɓangaren gwamnati dangane da ya ya kamata ta daƙile matsala tun tana 'yar ƙaramarta, wanda za ake samun jan ƙafa kafin gwamnati abu ya ta'azzara sai ta ce za ta magance shi.
To kashoka ba a ce akwai gazawa kai tsaye ba, sai dai gwamnati har yanzu akwai rawar da za ta taka duk da irin ƙoƙarin da take yi. Domin kace akwai gazawa ɗungurungum, harkar tsaro ba na gwamnati ne kawai ba. Wani fa yana gidansa ya san ɗansa baya saye ba sayarwa, ga waya mai tsada ga kaza kaza, amma ba zai ce komai ba, wanda ya kamata ya ba da gudunmawa shi ma. Mutanen unguwa suna da rawar da za su taka, masu hannu da shuni a unguwanni suna da rawar da za su taka, tunda akwai matasa masu jini a jika wanda suka yadda su ba da rayuwarsu wajen aikin banga da sauransu. To ya kamata masu arziki kuma su taimaka musu da ko da torchlight ne ko rigar ruwa lokacin damuna da sauransu, kowa da abin da zai iya bayarwa. Wato rayuwar gaba ɗaya kamar kamfani ne. In ni mai arziki ne to ya kamata ina da gudunmawa da zan bayar. Kai kuma a hukumance kana iya ba da gudunmawa. Sannan shi wancan kuma mai jini a jika akwai abin da zai iya bayarwa ya amfani da ƙarfinsa. Amma idan aka ce kawai gwamnati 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 ba za ta iya mana komai ba. Yanzu al'ummar Najeriya mun kai miliyan 200 da wani abu. To 'yan sandan da suke Najeriya kwata-kwata ba su wuce 300,000 ba. To kaga idan gwamnati ma ta ƙaro mutum 700,000 suka zama miliyan 1, har yanzu ba zai inganta tsaron ba. Shi yasa idan ka dubi ƙasashe da su Saudi Arabia da su Holland da sauransu, su ba ma hukunta masu laifin kawai su yi ba, a hana laifin suke yi. Yanzu kamar Saudi Arabia sai da ce kar ka yi kaza, kaga ba a so ma ka yi laifin balle kai ga maganar hukunci. Shi yasa ko sallah za su sai da zan sa kyalle kawai, ba magana a jibge 'yan sanda wani ya kare min shago na zan je sallah azhar, su ba haka suke ba. Dan kyalle kawai za a sa haka mutum ya je sallah sai da mutum ya zo ya sata ma ya gani mana. To saboda kaga mu yi ƙoƙarin hana ma laifin, su waye masu laifin nan, matasa ne ko dattijai ne, me za a yi musu su zauna. Misali idan Allah ya ce misali Allah ya taimaki mutum kai gwamna ne misali a jihar Plateau, kaga in wani ne ya ce to yanzu muna da ƙananan hukumomi 17, ko ce karamar hukuma ko shugaban karamar hukuma ka tara mun matasa masu jini a jikin ƙungiyoyin mata da sauransu, wace sana'a suke buƙata, kowa da irin basirarsa, akwai dan tallafawa da za a yi. To idan aka samu cewa wannan zai tafi shagon su ya aski, wannan zai je babin, wannan zai je goyin, kowa da aikin yi, sai a nema matasan da za a haya su su yi wannan ta'adi a rasa.
Ma'an lamba, wasu suna ganin cewa kamar yadda ka ambata al'ummar Najeriya sun fi miliyan 200. Ai idan dambu yayi yawa ne baya jin mai.
Zai ji sai dai ba sa da yawa ba. Saboda haka gaba ɗaya sai mun dawo mun tuba mun koma ga Allah, musamman arewacin Najeriya. Barnan da ake abin ya ɓace. Ka ji mutum ma mata ma sai je ta yi garkuwa da mijinta, sa a yi garkuwa wai don ta samu kuɗi, mijinta fa uban 'ya'yanta. To kaga wannan rashin imani ne.
To baka ga 'ya'yan da suka yi garkuwa da ubansu ba.
To kaga shi sa nace sai wannan masifa ce ta yanke jiki, don yadda ake garkuwa da mutane a arewacin Najeriya ya sha bamban da abin da ya faru a kudanci a baya da can. Su magana sai an dubi mutum mai hali ya ci ya ƙoshi ake garkuwa da shi.
To
Amma yanzu ka je ka kama talaka wanda abin da za a ci a ranar ma babu, to ya me wanda ya dame ka da tusa kawai.
mu kalli yadda matsalan take shafar musamman ɓangaren ilimi kafin mu zo mu duba a ɓangaren tattalin arziki da samar da kayayyakin abinci da kayan masarufi a ƙasar. Mu kalli ɓangaren ilimi, Bashir Musa ya ambato mana batun cewa misali kamar a jihar Zamfara wani rahoto, ni ma na saurari rahoton wanda ke nuni da cewa wasu ɗalibai da ma iyaye suna ambata cewa sun fara manta karatunsu saboda daɗewa da suka yi a gida ba tare da an buɗe makarantu ba.
Wato muna da jihohi 19 a arewacin Najeriya, kuma sau da yawa na sha cewa gwamnonin da muke samu a arewacin Najeriya mafiya yawa sun yana lalaci ƙwarai da gaske. Najeriya mun ina arewacin Najeriya mu muke da yawan al'umma. Mutum ɗaya zaka yana da mata huɗu, yara 50, yara kaza. Amma yawanci in ka zagaya Najeriya gaba ɗaya sai ga arewacin Najeriya ne tallace-tallace, barace-barace, harka ne na ƙasƙanci. Wanda addinin Musulunci kusan shi bai bar mutane su kawai su zama cima zaune ba. Bai yarda da wannan ba. Hatta ko aikin hajji zaka tafi sai a ce sai kana da guziri da kuma da abin da zaka bari wa iyalinka. Kaga inda an ga dama sai ce tunda aikin ibada ne bar matanka a tagayyare can ma an kaje ka dame su da barace barace, a'a shi bai yarda da lalaci ba. To da gwamnoni da muka samu sai su zo su ga cewa tallace tallace na kan titi ba daidai ba ne. Mu inganta makarantun mu, uniform da sauransu a ce kyauta.
A sa kuma doka dole ka tura ɗanka makaranta dole, saboda ba abin da zaka batar mar balle ka ce baka da kuɗi. Kaga a yi wannan za mu samu sauƙi. Sannan kuma tuna mutane mai yawancin manoma ne, wasu kuma makiyaya ne, wasu 'yan kasuwa ne, a duba ƙungiyoyinsu a tallafa musu. To amma sai zama to an bari kaga yara da ya kamata a ce suna makaranta suna tallace tallace, yarinya da gyaɗa, tiran gyaɗan gaba ɗaya ba zai wuce 2,000 ba, ta tafi tun safe zuwa dare tana dawowa mata ɗauki awara da shirinsu.
To a matakin waɗannan jihohin za mu iya cewa gwamnatocin jihohin ne suka gaza.
A sun gaza, da masu hannu da shuni da masu arziki da gwamnoni ya kamata a ce su duba su tallafa wa mutane suke arewacin Najeriya. Idan arewacin Najeriya ce muna da aikin yi, wayannan tsiraru da suke kudanci suke ta masu ido a tsakar kaɗin nan, wannan abu ba za su mana shi ba, domin suna ganin kamar 'yan arewacin Najeriya parasite ne, wato ci ma zaune, mun dogara da ɗan man su da ake haƙowa a can. Sun manta an yi Najeriya lokacin da ma ba mai a Najeriya, da kuɗin gyaɗa, ƙaro, kirgi da shauransu, su auduga aka riƙe Najeriya. To fitowar man nan yanzu kawai sai suna ganin kamar gaba ɗaya mu kaza kaza, shi yasa kake ji wasu su ce maka restructuring kaza kaza suna ta.
Daga ƙarshe a ɓangaren ka, ina makoman ilimi matuƙar ba a iya ɗinke wannan matsala ba?
Makomar ilimi shine gwamnonin arewacin Najeriya su tashi tsaye su inganta makarantu, su yi tsare-tsare yadda za a inganta malaman makarantun, a kyautata musu, a gina azuzuwa, a tallafa wa iyayen yara da uniform da pencil da takardu a ce kyauta. Sannan sai a sa dokoki dole masu unguwanni da shauransu a ce dole ne mutum ya tura ɗansa makaranta, ba yadda da barace-barace ba.
Ko da ana sace yaran?
Wannan Allah zai kawo mana sauƙi, ai ba zai tabbata ba wata matsala da ta tabbata a ce an riƙe kenan. Muna da kyakkyawan zato cewa in mun tuba muka roƙi Allah, Allah zai kawo mana sauƙi, tunda da an yi lokacin da ba wa'annan matsalolin.
To akwai abin da su hukumomin za su yi don gane da magance wannan matsala?
Za su yi, jami'an tsaro ya kamata a kyautata musu. Wani yana son su yi aikin ba kayan aiki. Yanzu idan aka cika samu 'yan sanda a titi kace gashi ana fashi, sai su ce ba su da mai, ba mu da kayan aiki, ko kuma ba a ba mu umarni ma mu je can ba. Wani ce to ai man ma da za mu tafi can ma matsala ne. To kaga idan aka kyautata musu, aka ba su kayayyakin aiki na zamani, kuma sannan su talakawa ta ɓangaren su yi ta addu'a, su yi biyayya ga shugabanni, mu koma ga Allah, kowa ya dubi laifin da ke tuba. Mu tsakanin yanzu ba amana, ba kirki, ga rowa, ga rashin tausayi, ga karere, ga matsaloli sun mana yawa. Sai mun duba mun yi karatun tana mun yi waiwaye, to Allah zai tausaya mana domin shi mai tausayin bayansa ne. To za mu samu, za mu kawo ƙarshen wannan matsalolin da muke fama.
Mun gode sosai Malam Man Bashir, mu kalli wannan matsala ta tsaro da kuma abin da ya shafi tattalin arziki. A kwanaki mun samu rahoto a jihar Zamfara an samu wasu 'yan ɓata gari ko kuma ƙungiyoyin ɓata gari waɗanda suke sanya haraji akan al'umma dangane da abin da suka noma, matuƙar ba su biya wannan harajin ba to ba su isa su je gonakinsu ba. Sa'annan mun ji yanda matsalar tsaro ta sa aka a jihar Sokoto, jihar Zamfara matsalar tsaro ta sa an dakatar da cin kasuwanni na mako-mako, wanda hakan dole zai taɓa tattalin arziki.
Jihar Sokoto.
Sa'annan idan muka kalli wannan matsala ta tsaro kuma za mu ga cewa duk kurari da gwamnoni da ma shugabanni har da shugaban ƙasa suke na cewa su janyo masu zuba jari zuwa cikin ƙasa, hakan ba zai yi ba matuƙar akwai wannan matsalar tsaro.
Tabbas a magana da kai haka yake, waɗannan matsaloli da kuma wato irin yunkurin da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin yi na ganin cewa ta samu masu zuba hannun jari sun shigo Najeriya saboda ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. To amma abin da muke faɗi a kowane lokaci, musamman idan muka tsinci kanmu a irin wannan mataki, ƙoƙari muke mu nisantar da gwamnati ta fahimci wani abu guda ɗaya. Babu wani ɗan kasuwa, babu wani mai zuba hannun jari da zai zo wajen da ake samun matsala na rashin tsaro da zai zo ya zuba jarinsa a cikin wannan ƙasa ko kuma a wannan jiha. Alal misali, a kowane lokaci a jihar Plateau mun sha kiraye-kiraye na cewa fa al'ummar jihar Plateau ku zauna lafiya idan kuna buƙatan ci gaba. Saboda mene? Idan babu wanda za su zo su zuba jari a cikin jihar Plateau, bayan da a bunƙasa tattalin arzikin jihar Plateau. Kazalika Najeriya, idan ba zaman lafiya, idan gwamnati bata magance waɗannan matsaloli na tsaro ba, babu wani ɗan kasuwa daga duniya dai taso ya zo Najeriya ya zuba hannun jarinsa. Malam Rabiu, gwamnatin tarayya tana ƙoƙari na wajen tallafawa manoma domin su yi noma. To amma a yau dukkanin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi ba za ka taɓa ganin ƙoƙarin ko kaɗan ba. Saboda mene? Matsalar rashin tsaro ya riga ya ɓoye wannan ƙoƙari na gwamnatin tarayya. Saboda mene, Malam Rabiu, a arewacin Najeriya ne, musamman arewa maso yammacin ƙasar nan, kafin waɗannan manoma su je kasuwa sai sun zauna da 'yan 'Yan ɓata garin nan cewa fa ga abin da za ku bamu mu amince muku kafin nan ku je ku yi noman ku a make da suna a gonakinku.
Su je gona. A gonakin
Kazalika yanzu lokacin girbi ne, dole sai sun je kuma sun sake zama, sai an sake wannan zaman, nawa da ku bamu kafin nan ku je ku yi girbi. Duk waɗanda suka yi burus da wannan dokoki nasu, idan suka je gona zuwa suke yi su kakkashe su da shauransu. Me ya faru a Zabarmari a jihar Borno kwanakin baya da aka rage, da aka yanke wuyan manoma kusan 40 da a wannan lokacin?
manoma 40 da
Ai gwamnatin tarayya ma har ta fito aka wai cewa ba
ba su nemi umarnin jami'in tsaro ba
su nemi umarnin jami'an tsaro ba ne ba suka koma gonakinsu, kuma hakan ya zo ya faru da su. Me hakan yake nufi, Malam Rabiu? A ƙasar nan ne fa, a kudancin ƙasar nan suka ga matsalar tsaro inda yake ƙoƙarin ta'azzara a wajen, suka fito da Operation Amotekun, wanda aka samu takaddama tsakanin gwamnatin da tarayya da su gwamnonin ko kuma ce shugabannin wannan yankoki. Wani irin takaddama aka samu? Saboda mene? Gwamnatin tarayya ta bakin Attorney General Abubakar Malami ya karanto musu ayar doka inda ta ce maganan tsaro yana hannun katokab, maganan tsaro yana hannun gwamnatin tarayya ne. Saboda haka su ba su isa su fitar da wani me da suna runduna na tsaro ba. Saboda haka kaga a wannan mataki, abinda nake nufi kenan wannan mataki shine gwamnati ta gaza, tunda ta riga ta san cewa ita ce da hurumin da samar da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
ya kamata ta bayar. To a wannan mataki ina mafita, duba da cewa lokacin namu ya soma hararan mu?
Mafitan da yake a nan shine, a kowane lokaci mun sha kiraye-kiraye, kamar yadda dan dora ne akan magana a Shu'aibu Zakari Lamba na cewa a koma ga Allah, a du'o'i da shauransu. Wannan kenan. A ɓangaren kuma gwamnati, dole ne gwamnati sai ta yadda cewa fa kawo yanzu fa ba mu da isasshun jami'an tsaro a ƙasar nan. Dole ne gwamnati sai ta duba ta ga yadda za ta ƙara yawan jami'an tsaro. Wannan kenan. Na biyu, Malam Rabiu, inda ake fama da matsala na talauci, babu yadda za a yi ka samu tsaro 100%. Idan ka duba yanayin rayuwar masu kuɗi, rayuwar 'yan gwamnati nake nufi, idan ka duba yadda suke gudanar da rayuwarsu, walwala da shauransu. Akwai wani malami ya yi maganan cewa idan kana son ka duba ko ka magance maganan me yake da suna, me yake da tsaro, sai ka duba ka ga yaya yanayin talakawan, ya yanayin ya yadda suke ci, ya yadda suke kwana, ya kuma yadda me yake da suna tsakaninsu, shin akwai tazara tsakanin su da masu kuɗaɗensu? So me yake faruwa a Najeriya yanzu? Da haka tarar lalle cewa fa gwamnati tana kukan ba kuɗi ba kuɗi, amma kawo yanzu gwamnati ba ta rage wasu ka abubuwan kashe kuɗaɗenta ba, ba caka da kuɗaɗe har yanzu, har yau har gobe ana waɗannan abubuwa. So ta da ka expecting lalle cewa fa wani inda da a zauna lafiya, saboda wani yana ganin gwamnati su ma suna sata ne, wani ma shi ma yana ganin cewa dai iya amfani da bindiga da shauransu.
Bashir Musa daga ƙarshe.
So daga ƙarshe dole ne sai hukumomi ga baki ɗaya da gwamnati sai ta fahimci cewa inda ta gaza, kuma ta yi aiki a wajen inda ta gaza, kuma ta yadda cewa ta gaza a ɓangarorin da ake faɗa mata ta gaza, sai ta yi nazari a kai domin magance wannan matsaloli. Shugabannin addinai su ma suna da rawar da za su taka ta yadda za su ma al'umma wa'azi domin mutane su fahimci cewa fa ka je ka saci kayan abu ko kuma ka raunana wani ko ka kashe wani haramun ne. Saboda haka mutane akwai bukatan su tuba. Iyaye sai sun tashi wajen saukin nauyin da ya rataya a wuyansu, ganin cewa na tarbiyya da yadda za su ciyar da me yake da suna da iyalansu, saboda ba daidai ba ne ba ka haifi yaro ka bar shi yana gararan ba akan titi.
Tarbiyya. Mun gode sosai. A daga ƙarshe, Malam Shu'aibu Zakar Lamba.
To fatan mu dai shine Allah ya tausaya mana, Allah mun tuba, kuma muna kaskantar da kanmu, muna tawali'u. Allah ka taimake mu ka zauna da mu lafiya.
Amin, amin. To a masu kallon tashar Unity TV.
Ga jirgin Unity, jirgin Unity, jirgin Unity, duniyar masu amo, jirgin Unity, lokaci yayi, jirgin.